Hangal nyi cizina marra, hangal nyi cizina, hangal nyi cizina.
To zauna.
Hangal nyi cizina.
Zauna, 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 zauna na ji.
hangal nyi cizina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbi, me ke faruwa ne?
Wallahi ba kanta abokina, ba kanta marra, ba kanta.
Ya aka yi ne?
Hankali na a tashe take marra, hankali na a tashe take.
Me ke faruwa?
Wallahi na ga wata yarinya ne a area nan.
A nan area nan?
A nan area nan na ga wata yarinya wallahi. Hankalin nawa duk ya tashi.
Yar gidan wace ce yarinyar nan?
Gashi maƙotanka ne a wannan kusa da gidan naka nan. Abokinka Malam Sito.
Oh, Malam Sito wannan makwabci na wannan?
Yi wa, na yi tambaya aka ce yar gidan shi ne.
Na'am. To, shi ba haka ba. Yanzu ka ga yarinya, kun yi magana da ita?
Ni ban ga yarinyan ba, ba mu yi magana da ita ba.
Sharaɗi na biyu, me ka tanada yanzu a kanta?
Zancen abin da naka nan ka bari abu. Yau shekarar mu nawa nan garin nan? Mun yi aikin Zamzam, mun yi aikin nan, mun yi aikin nan. Ai mun daɗe da garin nan.
Wannan ba shi ne ba, saurari ka ji. Yanzu ka gani yarinyar nan haihuwar garin nan ce, da uwarta da ubanta kuma a nan aka haife ta da kuma. Kana gani auren ku zai yiwu yanzu ka aure ta, ka ɗauke ta ka tafi da ita gida yanzu?
Ni dai ka je ka tambaya mun, in dai ta yarda tafiyar Najeriya zan fasa.
Za ka fasa? Ka
Zan fasa a kanta, zan fasa tafiyar Najeriya nan. Haba abokina, ni hankali na a tashe.
A'a, shikenan to. In dai haka ne, wannan abu ya zo mai sauƙi ne insha Allah. Ka yi haƙuri, in Allah ya yarda zan je in ga ubanta. Idan na gan shi, insha Allah abin da kenan muka tantamna, ba laifi ka zo ka ji abin da kenan yanda muka yi insha Allah.
Yau.
To ka yi haƙuri, gobe in Allah ya kai mu bayan sallar magariba, insha Allah, in mun yi sallar magariba mun fito, zan je in same shi.
Haba abokina, yanzu fa muka yi magariban nan. Yanzu za ka tafi, yanzu yanzu daren yau na za ka tafi.
La, shi harkar aure ba a son garaje. Ka gane ko? Ka yi haƙuri insha Allahu, ka yi haƙurin goben dai.
A'a,
gobe a natse, in Allah ya kai mu a natse gobe insha Allahu zan je in same shi. In mun fito daga sallah in ce ina magana da shi, in ya so mu shiga gidan shi mu tantauna. Yadda duk muka yi, insha Allahu goben ka zo bayan magariba yanda muka yi da shi kai gaban sa ashara ƙarfe 10 ka zo insha Allahu yanda muka yi za ka ji Allah ya yarda.
Abokina, ni kuma hangal nyi cizina da.
Ka kwantar da hankalinka, hankalin nan dan Allah ka kwantar da shi. Yi haƙuri, yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka abokina. Harkan aure rabo ne. In Allah ya sa matarka ce, insha Allah duk juyin da za a yi, in Allah ya yarda za ka aure ta. Kar ka ji komai. Ka kwantar da hankalinka, wannan ubanta mutumin kirki ne, na sani, abokina ne, aminina ne. Na san shi, aminina ne, insha Allah. In dai Allah ya sa an samu kan lamarin yarinya da sauransu an amince, in kuma rabanka ce, abin duk zai zo da sauƙi, kar ka damu, insha Allah.
To amma lalle goben ka tafi fa.
Insha Allah.
Lalle, lalle, Lazim waja lene.
in Allah ya so ya yarda. Kar ka ji komai abokina.
Wanda da ya suke wuro a wagare din.
Kwantar da hankalinka ɗan Mando, ba damuwa. Insha Allah, insha Allah.
Ba komai, amma hankali na da tashe tunda ka ban haƙuri.
Ka kwantar da hankalinka insha Allah. To bari a kawo ma shayi.